Ta'ala yake faɗar ƙudurarsa da iradarsa da wahdaniyarsa. Shi kaɗai yake yi, ba mai iya wannan shi sai shi. Allah ce kul, faɗa musu ya Rasulullah, a innakum latakfuruna, yanzu ku kwa rinka kafircewa, kwa ku ɗin nan kwa rinka kafircewa. Tambaya ce ta inkari da kuma ban mamaki, da faɗa kuma da zargi. Mana ko abun zargi ne, abun zargi ne, abun ban mamaki ne ku dinga kafircewa billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn, wanda ya halicci ƙasa ga baki ɗaya da duniya ga baki ɗayanta a gwargwadon kwana biyu. Yanzu wannan wanda ya wannan aiki kuke kafircewa, ma'ana kun san kanku kuwa, kuna da hankali? Kuna da hankali? Saboda mai ikonsa da ƙarfinsa da buwayarsa, duk duniyan nan a gwargwadon kwana biyu ya halicce ta. Kuma don haka ɗin dan ya ga dama hakan ne, domin ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To shi kun fayakun yake, shi ne aikin Allah, domin shi aikinsa ya saba da na makhluki, amma ya halicce su a gwargwadon kwana biyu saboda hakan ya so, hakan ya ga dama. Wasu malamai suna cewa dan ya koya wa bayi sannu sannu da bi daki daki a cikin al'amura. To yanzu kwa dinga kafircewa billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn, a kwana biyu. Malamai suna cewa kwana biyu nan shine ranar Lahadi da Litinin, domin ranar farko al'ahad kenan, daga ahadi kenan, Isnaini rana ta biyu. Wa taj'aluna lahu andada, kuna sanya masa kishiyoyi, kuna sanya masa wato andada, kishiyoyi, kuna cewa wani daidai yake da Allah, kuna daidaita su da Allah wurin ibada. Zalika rabbul alamin, wancanan ka fa wanda ya aikin nan shi ne ubangijin talikai ba, shi ne ubangijin talikai. Waja'ala fiha rawasiya, shine kuma ya sanya wato kafaffu, kafaffu shine rawasiya, ma tabbatattun duwar wasu. Rawasiya wato usulubi na Alqur'ani, rawasiya suffa ce ta duwar wasu, sai aka faɗi siffar aka shafe abin da ake siffantawa, domin siffar nan ba wanda ake faɗa wa sai wannan siffar. Wannan usulubi ne, ma'ana maimakon ka faɗi siffa da abin siffantawa ɗin, to sai ka faɗi siffar ka shafe abin siffantawa ɗin, domin daga faɗa siffar nan an san shi ake nufi, kuma dama siffar ake so a faɗa, domin an ce rawasiya ma'ana tabbatattu, kafaffu, suwa kenan? Duwar wasu. Ana sace sai waje ala fiha, sai kuma a cikin wannan duniya Allah sai ya sanya duwar wasu kafaffu tabbatattu, ma'ana sun kafe ƙasar kenan. Kamar da Allah yake citawa a cikin misalin shafe abin siffantawa abin sufa ɗin, domin da siffa tana shiryatarwa akan abin da aka shafe. Wa min ayatihi aljawari fil bahari kal a'lam. Wa min ayatihi, cikin ayoyin Allah, jawari, wato jawari masu gudana, su masu gudana jiragen ruwa. Sai aka shafe jiragen ruwan aka faɗi siffarsu. To shine Allah ce a waje ala fiha rawasiya, Allah ya sa kafaffun duwar wasu min fawqiha, a saman nan nasu, wa baraka fiha, Allah kuma ya yawaita alhiranta ita wannan ƙasa din, ya sa alherai da yawa. Ko shi aka ka faɗa, ka tsaya ka faɗa alheranta, ba za ka iya ba, tunda kullum duk wannan ilimi da ake na kimiyya ake gano abubuwa, alheran ake ganowa. Ƙasa kaza za ta yi kaza, alheran tunda Allah ya halicci duniya har yanzu cikin bincike ake ana gano alheran ƙasa, alheran da yake cikin. Kaji an ce wannan bishiya tana maganin kaza, wannan bishiya tana maganin kaza, wannan bishiya, kullum binciken ake yi. Saboda Allah ya ci shine Allah ya cewa wa baraka fiha, ma'ana ya yawaita alherai a cikin ta. In za a faɗi misalai wanda suke bayyanannu, a ce ga irin su ƙorama ruwa ga shi nan, irin su zuro shuka, Irin su ma'adanai a doron ƙasa, irin su gas, su fetur, su waye, duk gashi nan Allah ya shimfiɗa. Alheran suna da yawa wanda ya fi ƙarfin ɗan adam ma ya iya ƙididdige su. To yayi wa qaddara fiha aqwataha, kuma ya ƙaddara abincinta a cikinta. Abincinta Allah ce wa qaddara, wato ya ƙaddara, kuma wannan ya ƙaddara kowane nau'i da abin da yake dacewa da lokacinsa. A lokacin zafi akwai irin wato alheran da suke bayarwa na abinci, a lokacin sanyi akwai abin da ke bayarwa na abinci, a lokacin kaza akwai abin da suke bayarwa. Kuma Allah sai ya ce wa qaddara fiha aqwata, abincinta. Abin da ce abincinta saboda mai duk wanda yake kanta to akwai abincinsa. Duk tunda shi yasa yake sai ya danganta abincinta zuwa gare ta, domin in zai danganta abincinta zuwa wani, to wani ne zai samu abinci. Mutum a nan yake samun abincinsa, aljani a nan yake samun abincinsa, dabbobi a nan suke samun abincinsu, tsuntsaye a nan suke samun abincinsu, ƙwari a nan suke samun abincinsu. Allah shi haka ya kaddara ta, duk halittun da yake kanta to akwai abincinta a ciki. Allah ne wannan. Allah ce fi arba'ati ayyami, wannan a gwargwaron kwana 4. Me ya yi gwargwaron kwana 4? Ma'ana in ka haɗa wancan biyun da wannan da kuma kwanukan da aka yi wannan aka yi aka shimfiɗa wa ƙasa waɗannan alhera gwargwadon kwana 2, ka haɗa wancan biyun da wancan biyun ya baka nawa kenan? 4 kenan. Ma'ana fi arba'ati ayyami, a cikin cikon kwana 4 in ka haɗa da wancan. Me yake nuna kan cewa in ka haɗa da wancan? Domin da ya ce fi arba, da ya magana ƙasa ya ce an halicci ƙasa gwargwadon kwana 2, ce wace kuma an halicci abubuwan da suke cikinta gwargwadon kwana 4 in ka haɗa da wancan. Me zai fara maka wannan a gaba? Sai ya ce kuma ita kuma sama an yi halittar ta gwargwadon kwana 2. Kuma daman ayoyi da yawa ana da cewa sama da ƙasa da abin da yake cikinsu an halicce su gwargwadon kwana 6. To ana ce gwargwadon kwana 4 ce sawa'an lisa'ilina. Allah ya mana fi arba'ata ayyamin, a cikin kwanuka guda 4, wato sawa'an, wato daidai ne, wato daidai wa daida, sawa'an wato madaidaita, lisa'ilina ga masu neman sani. Masu neman sani to ga gwargwaron inda Allah yi wannan halitta. Sun masawa ila sama, sannan Allah ya yi nufi zuwa sama. Mana istawa ila ai qasada, ya yi nufi. Istawa ala ya yi daidaito. Kama istawa idan ila ce ta zo masa ma'ana nufi kenan. Istawa idan ala ne shi ne ma'ana daidaito. An gane ko? Istawa ala kaza, ya daidaita akan abu kaza. Istawa ila kaza, ya yi nufi zuwa kaza. Sun mastawa ila sama, sannan Allah ya yi nufi zuwa halittar sama, wa hiya dukhanu. Ita saman nan a sannan hayaki ce, hayaki ce a sannan sama, dukhanu hayaki ce. Ana da iko hayaki a sannan sama tana hayaki. Kamar da Alƙur'ani waje ga maka wannan, wa hiya dukhanu, a sannan hayaki ce. Fa qala laha, sai Allah ya faɗa ga ita sama, walil ardi, Allah ya faɗa ga ita ƙasa, ya ce i'tiya, ku misalta umarnin Ubangiji. Itiya, ku zo kuna masu rankwafawa, kuna masu masalta umarnin Ubangiji, ɗau'an aw karhan, kuna so ko ba kwa so, aka ba su umarni. To wannan umarnin fa Allah ya faɗa dan mu sama da ƙasa, kaji da Allah ya ba su umarni, ya ce ku masalta umarnin Ubangiji, ku zo kuna masu biyayya ga Allah, kuna so ko ba ka so. Ƙala ta, sai suka ce da sama da ƙasa, a taina, a'a mun zo ta'iina, muna masu biyayya ga Allah, muna masu bi, muna masu rankwafawa, muna masu jawuwa, ba akan tilas ba. Ya saboda suna tsoron Rabbul Izzati.
Amma sai ga mutum bai kai ya kawo ba, bai kai ya kawo ba, amma in riƙa shigantaka wanda da ɗakinsa zai rubto masa sai riga kawo taimako. Ɗakinsa in zai danne shi, ɗakinsa. To amma sama da ƙasa, qalata ataina ta'i'in. Allah ce faqadahunna, ko faqadahunna. Allah ya halicci sammai, faqadahunna sab'a samawat. Allah ya halicce su sammai guda bakwai fi yawmaini, a warwaran kwana biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah kuma ya kimsa wa kowace sama a al'amarin nan nata. Ma'ana abin da Allah yake nufi da ita da abubuwan da Allah zai yassare gare ta, to Allah ya kimsa wa kowace sama aikin nan nata. Ma'ana wanda ce ma'ana Allah ya tsara mata, ya tsara wa kowace sama abin da take buƙata zuwa gare shi, na mala'iku ne, na al'amura ne, wanda babu wanda ya sani sai Allah. Ko sammai guda bakwai nan, sama ta ɗaya akwai abin da Allah ya tsara mata, sama ta biyu akwai abin da Allah ya tsara mata, sama ta uku akwai abin da Allah ya tsara mata. Sai Allah ya ba mu misali guda ɗaya: wa zayyana sama'a dunya bi masabiha. Bari a faɗa muku wanda yake kun za ku iya ganewa. Allah sai muka ƙawata sama makusanciya. Makusanciya shine wanda take kusa da mu kenan. Allah ce ita sai muka ƙayatar da ita bi masabiha, da fitilu. Ga shi nan, ga rana yana sama, ga wata yana sama, ga taurari suna sama. Shine masabiha kenan. Wa hifdha, da kuma kiyayewa. Yadda Allah ya sanya wasu taurari, inda Allah ya sanya wasu wato taurari masu kiyaye sama wanda ake jifan shedanu da su. Allah ce zalika, dukkanin wannan abu ambato da aka ambata muku, taqdirul aziz, wato taqdirul aziz al alim, wato aiki ne, kaddarawa ce, ai halitta ce da aka kaddara ta tawa ta Allah al-aziz, Allah wanda yake mabuwayi, al-alimu kuma wanda yake masani. Allah gane da mu. Akwai zazariya ko? To ga zazariya, ga kuma masu tambaya.